Labari ya bayar na wani bawan Allah, saboda neman kusanci a gun Allah ya keɓe kansa, ya koma bayan gari yana bauta ma Allah. Shekaransa 70 a bayan gari. Duk sati zai shigo gari sau ɗaya. Idan ya zo ya yi sayayya, ya sayi abin da zai yi amfani da shi, sai ya koma, sai wani sati ya dawo. Haka yake rayuwa. Shekara 70 yayi yana bauta ma Allah. Wata ran na shigowa, shedan sai ya jefa mishi wata fasika a ransa. Sai ya suranta mishi ita. Me yasa ka ji Allah yana cewa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim? Sai ya bi ta, ya je ya same ta. Kafin ka yi aune, kwanan su 7 yana ɗakinta suna zina. Sai bayan sati guda, yadda ka san ya farka a bacci, sai ga kansa yanzu ni ne a wannan masifar. Ya tashi, duk takun da ya zai faɗi ya sujuda, ya tuba, ya yi kuka. Ƙarshe je ya shiga cikin waɗansu miskinai da ba su da wajen kwana, ya shiga tsakaninsu ya je ya kwanta. Akwai wani bawan Allah da yake kawo musu gurasa a matsayin taimako, yana raba musu. Rannan da ya zo ya bayar, bai san wannan sabon shigowan wannan mai tuban ya shigo ba, aka bashi. Da aka ƙirga waɗanda ake basu, sai aka ga mutum ɗaya ya rasa. Ce mishi, ranka ya daɗe, ni ban samu ba. Ya ce, to yanzu ba yadda zan yi da kai da daddaren nan. Wannan mai tuba da ya karɓa, da ya ga halin da wannan da bai samu ba yake ciki, sai ya ɗauki nashi sai ya miƙa mishi. A daren Allah sai ya karɓi ransa. Kaga inda rigimar take kenan ko? Innamal a'malu bil kawati. Kaga shekara 70 yayi yana bauta, sai ya zo a ƙarshen a satin da zai bar duniya sai ya faɗa zina. Da Allah ya taimake shi, a daren da zai mutu sai ya yi sadaka. Da aka je aka tsayi da shi a wajen awu, aka auna bautarsa ta shekara 70 ɗin nan da zinan da ya yi na sati ɗaya, sai zinan ya ja bautan shekara 70 ɗin. Yasa Allah ya ce ku guji wannan abu. Ka daina ganin maganan zina wani abu ne haka haka. Shekara 70 ya Alhaji Ɗan Lawal yana bauta ma Allah, shekara 70, zinan sati guda, zinan ya ja bautan shekara 70 ɗin. Sai aka ɗauko wannan gurasa ɗaya kuma da ya yi sadaka da ita, aka auna da zinan, sai gurasan ta ja zinan. Eh, kaga wannan kisan ai akwai izina. Shi yasa taimako kar ya kasa a wajenka, baka san ran da za ta ɓaci ba. Wannan bayi da abinci a bashi, wannan na bukatan magani bayi da hali a saya mishi, baka san yaya ƙarshe zai zo ba.
Muna godiya da kallon tashar mu mai albarka ta Hasken Sunna. Don Allah ku mana subscribe, share, comment da like. Mun gode.